Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, G-Fresh ya saki matarsa Maryam Nicki Minaj saki ɗaya sabida Sadiya Haruna. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, mun kawo muku batun rikicin matar G-Fresh da kuma angon nata G-Fresh, inda har ta bayyana sai yanzu ta yi nadamar aurensa, wanda sai yanzu kwatsam muke samun labarin cewar ai ya ma sake ta saki ɗaya, kuma da dukkan alamu ya mai da tsohuwar matarsa wato Sadiya Haruna. Inda suke ta sakin bidiyo na soyayya kuma na jan magana, wanda hakan ya jawo aka yi ta masa zazzafan martani haɗe da yi masa addu'ar rashin zaman lafiya. Duba da alhakin da ya ɗauka na Maryam Nicki Minaj wato amaryar tasa sabida Sadiya Haruna. Bayan kuma Sadiya Haruna ba irin tsine masan da bata yi ba, har a gaban Ka'aba ta tsine wa G-Fresh, amma yanzu gashi sun ƙara jonewa an kulle fiye da dama. Ga kaɗan daga cikin bidiyoyin da yake wallafawa wato G-Fresh ɗin a shafin nasa. Kuma dama G-Fresh a tashi ƙaddarar ita ce Allah ya ɗora masa son Sadiya Haruna fiye da tunanin mai tunani, amma ita kuma ko akan farcenta. Ga kuma kaɗan daga cikin bidiyoyin da suke wallafawar, ko in ce bidiyon da yake wallafawa a shafin nasa.
Ramin kura sai 'ya'yanta, na ce muku ramin kura sai 'ya'yanta, ramin kura sai 'ya'yanta, ramin kura sai 'ya'yanta. Ko kare ya ɗauka dole ne zai yarda kan shi. Kano State material.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Faru. Kai jiki duka shi. Kai kai kai. Kai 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 jiki duka shi. Kai kai kai.
To wannan kenan. Inda anan kuma ku tsaya ku saurari tsokacin Dr. Umar Garba Tukaji, inda aka aiko masa da wata tambaya. Duk da ba akan G-Fresh da matarsa ya jawabi ba, amma yana da kyau ku tsaya ku saurari wannan tsokacin tambayar da aka aiko masa da ita. Ku tsaya ku saurara ku ji.
In ka zo da nadama, ka zo da tashin hankali, ka zo da damuwa. Ba zan manta ba, akwai wata barwa Allah wanda bai fi sati 3 ba, ta samu namban waya nan, ta kira, take cewa malam na shiga tashin hankalin da har depression ya kama ni, ta zama kamar mahaukaciya, ba ta bacci, ba ta nitsuwa, ba ta samun kwanciyar hankali, ba ta iya cin abinci, tana sa abinci yadda idan ka sa maɗaci a bakinka wallahi haka matar nan take ji. Me ya faru? Ta ce malam harka ce ta dukiya ta haɗa ni da wasu, harka na kasuwanci ta haɗa ni da wasu. Sai zamana a cikin harka na dukiyan akwai abin da ba daidai ba a ciki, ni kuma ina yi ina samun sauƙi. A da hanyar da nake bi ina shan wahala, harkar yadda za a yi canjin kuɗi, da harkar yadda za a yi conversion, da harkar yadda za a yi a tura. Sai na samu wata hanya mafi sauƙi, amma hanyar nan su da suke saba min sauƙi su kuma ba gaskiya suke bi ba. Kamar mu ce yan yahu yahu kenan, suna da matsala, suna da yadda za su yi su sato kuɗin cikin sauƙi, dala ta zo cikin sauƙi, in 1,700 ne a ce maka bari a baka 1,300. Ta ce sai da ta shekara guda Tana harka da wannan abun kuma ta samu kuɗi da yawa. Amma Ubangiji da ya tashi jarabtanta da santa da alkhairi, rana tsaka sai ta tuna wannan kuɗin fa ita ma daga baya ta gane ta hanyar haram ake ba ta canjin nan. Me ya amfanin dukiyarta tana haɓaka da kuɗin da yake faruwa ta hanyar haram? Ta ce daga lokacin kuma sai ta shiga tashin hankali. Allah ya aiko mata wannan abun, ta shiga tashin hankali. Wani na so in ba mu sifa ne na masu tashin hankali waɗanda suke fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah, wanda in suka yi ba daidai ba lokaci guda sai kaga sun koma zuwa ga Allah. Wannan matar ta koma zuwa ga Allah. Sanda ta kira ni tana ihu tana kuka, na ce ihu ina nufin kukan da wani a gefenta sai ya gane tana cikin matsala, balle ni da nake ji a kunne na. Malam na shiga uku. Yanzu me tukunna matsayina? Ya za a yi na me da kuɗin nan? Kuɗin nan da na san sauƙi na samu na haram, waɗanda in su zan mayar wa dama macuta ne, waɗanda kuma suka cuta ni ban san su ba, ta ya za a yi na mayar da kuɗin nan ni kan na shiga uku na? Matan nan tana kuka, ta ce ba na bacci, ba na jin daɗi. Ta ce ga ina da rufin asiri a gidana, nawa ma ya ishe ni, balle wanda mijina zai min, mijina ba shi da problem na ci da sha da duk abin da nake buƙata, amma na je na shiga cikin irin wannan mawuyacin hali. Kalma na farko da na gaya mata sai na ce wannan tunanin da Allah ya azurta ki da shi har ki shiga damuwan sabawa Allah da ke kina tunanin me mafita, shi kadai gafarar Allah ce. Kun san me ta faɗa? Sai ta ce yanzu malam Allah zai gafarta min? Ku ga hatsari, hatsari na wata magana kuma a cikin maganganunta, tana ganin Allah ma ba zai gafarta mata ba. Na ce ai kin zo gabar da Ubangiji zai gafarta miki. Abu na farko da ake nema ki kwantar da hankalinki. Abu na biyu, ci gaba da kasuwancinki, kike tara wata riba a gefe. In Allah da za a gaya miki kuma meye mafita game da yadda zaki da dukiyarki dan ki warware wannan hali da kike ciki. Wannan sifa ce ta alamanta, kana ganin alamanta alama ce na wallahi ta koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kwana biyu uku ta sake kira, malam in na cino kuɗin sai na ji bacci na ya yanke, yanzu ina dan samu na dan fara bacci amma ina tunawa sai hankali ya tashi. Irin wannan kuncin da damuwan shine na in ka saba wa Allah ka shige shi, irin sa ne wanda Ubangiji zai yafe maka. Yanzu kana tsammanin wannan matar Allah zai bata buɗi ta je ta warware wannan abun ta sake komawa cikin wannan abun? So alama ta tuba ta komawa zuwa ga Allah game da saƙon da kake kai shine ka shiga tashin hankali, ka shiga damuwa. Ta gaya min ga abin da ya faru, ga abin da saboda ban san ta ba, bata san ne ba, ban taba ganin ba, ban taba ganin ta ba. Lalai tana ganin mu a social media, ta zo ta yi tambaya ta ji menene mecece mafita. Amma abin da zan ƙara a nan shine yadda ta fito ta yi maganan ga damuwanta, kai kar ka shiga zunubi kuma ka je ka gaya wasu ga abin da na yi. A'a, mun fara a baya, in mutum ya yi sabo ya kuskure, ko da za ka yi magana sai ka fito da sigan ba kai ba ne, musamman in gaba da gaba za ka yi da wani. Ina da wani da ya shiga damuwa ta iri kaza, ga irin halin da yake ciki, yaya zan yi masa bayani? Saboda ɓoye abin da Allah ya suturta ka akai shi ma wani babban lada ne, bayyana shi kuma halaka ce ga Allah subhanahu wataala. Ubangiji ya suturta ka, kar ka je ka bai ka buɗe suturar da Ubangiji ya yi maka. Tuba tana da girma. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ni fa ina da zunubai, da wannan girman zunubin nawa da duk mutanen duniya za a raba musu su, inda za a raba mutanen duniya wallahi kowa zunubi na ya ishe shi shi kai shi wuta. Ku tsaya ku ji amsar da annabi zai bashi. Yace yayi zunubi da za a raba mutanen duniya, ba yana nuna iya girman zunubansa ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka yadda ni, ka yadda Allah, ka yadda Allah shi kadai ake bautawa. Kaga tauhidi kenan, ka tsaya ka riƙe tauhidi. Guraren da ake darussa na aqida na tauhidi, ka tsaya ka lazanci malaman nan. Duk malamin da zai dora ka kan bid'a da bata da shirka da hada annabi da wani da daga waliyai fiye da Allah, a ɗau sifar waliyyi a ba sifar Allah a ba waliyyi, a ɗau sifar annabi wani a ba waliyyi, a zo a batar da kai ka mutu a lokaci guda aikin da kai na shekara 70 sun ruguje. Ka kula da kanka.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Kuma sannan wane fata za ku yi wa ita Maryam Nicki Minaj ɗin kan irin abubuwan da aka yi mata? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku Ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.